Jama'a, ku zo ku ji zancen gaskiya. Kamar yadda kuke gani, wannan faifan bidiyon da na sa muku a halin yanzu, wannan bawan Allah yana magana ne akan abin da ya shafi wannan yarinyar wadda bidiyon ta ya fita kwana 2 zuwa 3 yau. Inda tunda wannan faifan bidiyo ya fita, akwai waɗanda suke cewa su idan wannan yarinyar za ta aure su, sun yarda su za su aure ta. To amma wannan bawan Allah, kamar yadda ya nuna cewar masu faɗan waɗannan maganganu munafukai ne kuma ba su da gaskiya. Inda ya ce wannan maganganun da suke faɗa in har gaskiya ne, ai ire-iren waɗannan mata akwai su a cikin unguwarsu, me yasa ba za su je su auri irin waɗannan ba? Sannan ya ce banda ma wannan, ka ƙyale waɗannan ma, ya ce akwai marayu wanda ba su da uwa ba su da uba, wasu ma yanzu haka ana son aurar da su, iyayensu ba su da halin da za su aurar da su sakamakon irin kayan ɗaki da sauran abubuwa da aka saba yi na al'ada. Inda wannan bawan Allah ya ce kaga in har gaskiya ne, to me yasa su ba za su je su auri irin wannan ba, su yi komai da ake buƙata? Kuma kaga a nan wannan magana da wannan bawan Allah ya faɗa ita ce haƙiƙanin magana ta gaskiya. Domin duk mai bibiyan wa'innan kafafen sada zumunta ya san akwai munafukan mutane irin wa'innan, wanda da wani abu ya faru irin haka, in dai akan mace ne, sai ka ji sun fito sun ce za su aure ta. Duk da su ma matan ana samun wasu irin haka, su ma suna fitowa idan wata ƙaddara ta faɗa mutum su ce za su aure shi. To amma su mafi yawanci mata in ka ga sun yi haka, to alama gani suka lalle za ka samu wasu maƙudan kuɗaɗe. Amma su in ba kuɗi ne ma su ga alama za a samu ba, ba wannan maganar aure. Yanzu kamar misali su na mata wanda wani abu ya faru a kan shi irin wannan na ƙaddara ɗin kamar yadda ake faɗa. Wannan bawan Allah wanda aka kashe matarsa da 'ya'yansa shida a unguwar Ɗorayi wadda take jihar Kano. A lokacin da wannan abun ya same shi, jama'a suka tausaya masa, sannan kuma aka haɗa gidauniya wadda aka tara mai miliyoyin kuɗi domin a rage masa raɗaɗi. A wannan lokaci gwamnan Kano ya ɗauki alƙawarin zai sai mai gida, zai biya mai aikin umara, zai biya mai aikin Makka, sannan in ya samu mata zai masa aure. Ai a wannan lokaci an ga mata da yawa sun fito, wasu suna kuka yadda ka san uwarsu ta mutu ko ubansu ya mutu, cewar lallai suna son wannan bawan Allah su taimake shi in zai da ya aure su. To amma a wannan lokaci duk waɗanda suka fito suka nuna cewar suna son su auri wannan bawan Allah mata ne sun fi guda 10 ko guda 20, ko ɗaya daga cikinsu lalle bai aura ba. Kuma su ma irin waɗannan ɗin da suke fitowa idan abu ya samu mata irin haka su ce lallai sun ji sun gani suna son za su aure yarinya, to mafi yawanci za ka ga lallai yarinyar ba za ta aure su ba. Sannan wannan bawan Allah maganar shi na biyu kamar yadda yake faɗa shine ya ce lallai akwai masu fitowa tun da wannan abin ya faru suna zagin wannan bawan Allah wanda ake zargin cewar lallai tare da shi aka yi wannan lalata, kuma sannan ya zo ya saki wannan faifan bidiyo, inda ya ce lallai ya ji cewar wannan abin da suka yi ba daidai ne ba, amma menene ya sa ko da an ɗauki wannan faifan bidiyon a lokacin da ake yin wannan abin da ba daidai ba, me yasa ba a goge wannan faifan bidiyon ba, kuma har aka yi sakaki wannan faifan bidiyo ya zo ya fita duniya? Inda ya ce kuma wannan yarinya ai ba dole ne tirsasa ta ba, a'a, ta je ne wajen neman kuɗinta haka ya faru da ita. Wanda kuma misali kamar yadda wannan bawan Allah ya fito ya bayani filla filla shine yanzu ba misali kaga ya faru da wannan ba, to ya kamata yanzu a ce sauran sai su kiyaye domin kar ya faru da su. To amma ba haka ba, yanzu ana gama wannan cece kuce ɗin ba fata ake yi ba, nan da wasu 'yan watanni kaɗan ko shekara 1 ko shekara 2 sai ka ji wata bidiyon ta ita ma irin haka ya ƙara fita. To kaga kenan abin da su suke yi wa'innan 'yan matan kaga ba su taɓa bari ba kenan. Tunda wannan abin da ya faru akan wannan baiwa Allah, in muna son mu kanmu adalci, kowa ya san cewar ba wannan ne faifan bidiyo na farko da aka fara saki a kafafen sada zumunta ba. Akwai 'yan mata da yawa wanda yanzu idan na kira sunansu za ce eh lallai an ga bidiyon tsiraicin su lokaci kaza ya fita. Na farko akwai Babiyana, an ga faifan bidiyon tsiraicinta ya fita. Akwai wadda ake kira Hafsat Baby, an ga faifan bidiyon ta ya fita.
Ire-iren su suna nan da dama. Sannan maganar shi na uku yake cewa akwai masu cewa yanzu abin da ya shafi wannan baiwa Allah kaddara ne, inda ce eh, an yadda akwai kaddara, sannan kuma akwai ganganci. Kaga shi ma a nan gurin maganarsa wannan gaskiya ne, sai dai mutanenmu wasu kasan akwai ƙin Allah. Duk abin da zaka fito ka faɗa, in dai ba ya daidai da ra'ayinsu ba, sai su nuna cewar ba gaskiya ne ba. Sannan mutanenmu akwai renin wayo, wanda ko cikin ruwa ka faɗa, wani sai ya ce eh, ka tada ƙasa, saboda ya rena mu hankali, kuma shi kwata-kwata bai yarda da gaskiya ba. Magana ta gaskiya anan shine duk waɗanda suka san suna aikata laifi irin wannan, kawai su kiyaye su daina. Sannan ma ba wai wannan laifin ba, kowane irin laifi kake aikatawa ka bari tun kafin guri ya ƙure maka, kamar yadda guri ya ƙure mu wannan. Dan kar ka zo kana aikin ɓanna da gangan, sai fa asirinka ya tonu, sannan ka zo ka ce za ka kama wani kame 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 kaddara. Ba haka ba ne, kawai wannan ganganci ne kuma ya kamata a kiyaye. Amma ga cikakken bayanin wannan bawan Allah, ku saurara ku ji da kunnuwanku.
Wato tambaya ta ga mutane uku a wannan lamarin da ya faru. Mutane na farko shine masu fitowa su ce wallahi in ta yadda za ta aure ni zan aure ta. To sarkin auren ƙasar Hausa. Na farko shine akwai ire-iren ta a unguwarku da yawa. Bar ma in aje ma gefe, akwai marayu wayanda ba su da galihu da kyau, wasu kuma ba su da kyau. Kila inda ka aure ta ka taimaka rayuwarta za ta yi kyau. Amma saboda marainiya ce ba ta da kyau ka ƙi aurenta, amma wannan ta fito da tsiraicinta a fili, ta je karɓar kuɗi, asirinta ya tonu, shikenan ka fito ka ce kai kana son ta ka aure ta. Taya ya za ka aure ta? Ku daina irin wannan gidadancin. Kawai kai wa mutum fatan Allah ya shirya shi kuma Allah ya tsare gaba. Mutane na biyu shine masu cewa ya zalunce ta, ya ruguza mata rayuwa. To the first one, bari in tambaye ku yanzu, don Allah duk wanda ta tashi bata ji kunyar Allah ba, bata ji kunyar Annabi ba, bata ji kunyar iyayenta ba, bata ji kunyar yaran da za ta haifa ba, bata ji kunyar mijin da za ta aura ba, ta wanke kafafu ta je wurin namiji ta kwana da shi ta dawo, dan Allah da Annabi a nan, dan Allah ruguza mata rayuwa ya ko ita ruguza wa kanta rayuwa? Ku me yasa ba ku wanke kafafuwansu kun je wurin maza kun tare da su ba? Me yasa? Saboda kuna tsoron Allah, kuna da tarbiyya. To magana wai ya cuce ta, ya ci amana ta, kawai kuma ta addara Allah ya shirya ta, kuma Allah ya sa ta cinye wannan kawai abin nan nata da ya zo ya fallasa, ya zama shine shari'a ranar shiryanta. Mutane na uku kuma su ne masu cewa kaddara. Wato akwai kaddara, akwai ganganci, kowanne akwai. Kina kallo namiji miki bidiyo kina tsirara yana zina da ke, ya yi miki bidiyo kina kallo, ya tura miki a wayanki, ki ajiye shi a wayanki, biki kalli bin shi da kika yi hutar kika je kika bi shi nan da nan ba, duk biki kalli wannan ba fa. Kawai kwatsam din bidiyon ya fita sai ki ce kaddara. To kaddara kin aikata laifin, kin saba wa Allah, me yasa biki goge ba? Me yasa biki goge ba? Me yasa zaki bari yayi miki bidiyo? To don haka ya kamata mata ku gane, a daina yaudaran ku da duk abin da ya zo ya far muku sai ku a ce muku ai kaddara ce, ai kaddara ce. A'a, idan ba ku san kaddara ba, ku je ku nemi ilimin kaddara. Rayuwa tana da kaddara, tana da ganganci. Don haka in ka je kai wa rayuwarka ganganci ka hallaka kanka, to wallahi kai kai wa kanka ganganci, ba wani maganar kaddara. Don haka mu dai fatan mu shine Allah ya shirye ku kuma ku saba da tuha mu junan ku asiri.
In kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Allah ya kiyaye mu. Jama'a, kamar yadda kuke ganin hoton yarinyar nan a bayana, mahaifiyarta ta yi magana bayan sakin wannan faifan bidiyon tsiraicin da aka yi na ‘yarta, inda ta ce lallai ba ta ji daɗin ganin wannan faifan bidiyo da ya fito ba. Tunda wannan faifan bidiyo ya fito, jama'a suke ta cece-kuce, wanda kuma ta ce lallai ta je har wajen mahaifin wannan yaro domin ko za a samu a magance wannan matsalan. To amma kuma sai mahaifin wannan yaro ya nuna cewar wannan abun ba komai ne ba, ganin cewar wai ba a yi ma yarinyar ciki ba, don haka har ya nemi cewar zai bata wani kuɗi a kashe wannan maganan. To amma kuma ita mahaifiyar wannan yarinyar sai ta fito ƙuru-ƙuru ta ce lallai ita ba ta yarda da haka ba. To amma yanzu za mu sa muku cikakken bayanin da ta yi, ku saurara.
Ga baby ana ta nuna ta a duniya tsirara. Na ce mata saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Ta ce in tana nan sai ki kira ta kici.
Sai na kira ita yarinyar na tambaye ta. Ina ne kika aka ɗauke ki hoto tsirara ake? Tace ita ma yanzu take jin labari. Tace yanzu kike ji? Tace eh. Wa ya gaya miki? Tace wata 'yar makarantar su. Wane ne kike zargi? Sai tace min wani yaro. Ina ne gidansu? Tace bata san gidansu ba. Kina da number shi? A'a. Tace to sai ki nemo number shi ki bani. Ta nemo ta bani, na kira shi, nace bani number mamaka. Aka muka yi magana da maman, nace ta yi min kwatance, na je har gidansu. Da na je gidansu na same ta, nace to na zo ne in tambaye yaron ki. Ko akwai dalilin da yasa ya ma yarinya wannan cin mutunci a rayuwa? Sai ta kirayo shi. Sai na tambaye shi, ya ce nace ta maka wani abu ne wanda baka iya yafi ya kai mata wannan? Sai ya ce a'a, ba ta mishi komai ba. To ba ta maka komai ba, me yasa ka ɗauke ta ka kai ta har Phoenix Hotel? Ga ta nan yarinya kamar wadda zai ta bugu, a shaye take ko a mine ne, Allahu a'lam. Shekara ta 16. Da ne a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun, ba wanda ya taɓa sanin tana da wannan halin a rayuwa. Ba don ni na haife ta ba. Duk wanda ya san tarbiyyar da ne ma yarinyar nan, wallahi ya ga hoton nan, wallahi sai ya kuka wani. Muna cikin wannan magana sai na ce ma yaron ya nuna mana, tunda an ce bidiyon yana gare shi. Sai ya ɗauko wayar shi sai ya nuna mana, da ni da uban shi da uwar duk ya nuna mana. To bayan mun kalla sai uban ya ce to wannan ai ba wani abu ba ne. Ke hajiya kawai ki tafi yau tare mu ruwa juna a ciki. Ba wani abu ba ne tunda ba wai ciki ya mata ba. Nace kai wurin ka ciki ne kawai za a yi ma yarinya ya zama matsala. To hajiya ki daidai kawai, kin gane ko, Allah ba mu sa'a, ki daidai mu kowa ya ruwa juna a ciki. Sai na wucewa ta. Ina fita raina a baki sai na zo.
Na dawo kanku masu cewa fasika ce, gwanda ma da Allah ya mata haka. Ka ƙaddara ‘yarka ce ko ƙanwarka, ƙaddara ka mai da abin kanka. Ya za ka je? Kuma ni na ce ba fasika ba ce, ko kafara ba zan ba, ba fasika ba ce. In har fasika ce, ba zai dinga yi mata tana ihu tana yi mata a hankali ba. Har wata kalma ta faɗa, ta ce zan farke, sai ya ce mata ba za ki farke ba. Har fasika ce, in har sana'ar ta ce za ta faɗi haka. A matsayinka na mai hankali, kuma wanda ko baka da ‘ya na san kana da ƙanwa. Na tabbatar kuma in ma baka da ‘ya baka da ƙanwa, na tabbatar mace ce ta haife ka. Amma ka furta wannan kalmar. Sa fasika ce, wace doka ce ta ba shi dama zubar da ifidda mutuncinta? Mu Hausawa babu wani abu da muka iya illa mu nemo hajar tallata mutuncin 'yan uwanmu. Wannan shine abin da Bahaushe ya fi ƙwarewa a ciki. Duk masifar da ta zo, in har ba kai ta zuwa ba, to kai Bahaushe ji kake shi da ta zo masa Allah ya ƙara. Kullum ba ka gane cewa ita fa musiba murfin ƙofar gidan uban kowa ne, kuma wanda ya haifi shiryayye zai haifi ɓatacce. Cikin da ya haifi mai kyau, wallahi wata ran yana haifar mummuna. Kuma ba ka da dabara, ba ka da yi, domin ba kai kake yi ba. Kai ma waye gari kai ka kanka a haka.
Jama'a, wannan yarinyar da kuke gani ta raina wa mutane wayo. Idan ba ku manta ba, kwana 2 da suka wuce aka saki bidiyon tsiraicin wannan yarinyar, inda jama'a da dama kowa ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa. Amma kuma sai ga shi wai a yau wannan yarinyar ta fito tana cewa yanzu haka shi ma sun samo bidiyon tsiraicin wani bawan Allah, wanda kuma kamar yadda ta faɗa ta ce lallai mutumin nan magidanci ne. Wanda kuma ita wannan baiwar Allah, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san cewar ba ta da wani aiki sai tallar tsiraici. To amma abin da zai baka mamaki shine dan an fito yanzu an saki bidiyon wannan baiwar Allah, amma kuma yanzu ta fito tana ta surutu kuma tana jin haushi. Abin da fa ku kuke tallata shi, ni ban ga abin aibu ba dan an fito an yaɗa wannan abu. Ga dai cikakken bidiyon nan don ku kalla.
To, subhanallahi, a'udhu billahi, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu kan wannan masifa sai dai mu ce Allah ya mana tsari da ita. Ga update ɗin baban wasu ma ya fita. Wallahi an tura min na gani ba kyan gani, abu duk furfura. Baban wasu ne fa, dottijo da shi. Au, dan ku kun aza ku kaɗai ne maza masu wayo, daga mace ta je gurin ku ku dashe mata kyamara, ko kuma kafin ta shigo cikin ɗaki ku riga da kun dashe mata kyamara. Ai mu ma matan gafalallu ne irin ku. Wallahi an yi, an yi, an yi, an yi akan naira miliyan 30 zuwa 40. Kar ta yadda ta sauke update ɗin nan, wallahi da ta sauke. Dattijo ne sosai abu. Dattijo ne sosai abu duk. Me yake faruwa ne? Dan Allah dan Annabi, abu duk furfura ba daɗin gani. Gashi na san ɗan, na san uban, abun kunya.
Abu duk furfura ba kyan gani gaban dattijo. Shegiya ke ma Azima, wannan rashin mutunci da kika yi baki kyauta ba. Wallahi ina da hoton dattijon nan, ina da hoton kayansa na abubuwan nan, sai dai tsoho ne. Wallahi ni kawai saboda a tsari na bana zuwa in yaɗa tsiraicin wanda aka fitar da tsiraicinsa. Wallahi da zan kawo ku gani. Dan Allah jama'a, ku kiyaye gurin neman mata, kuma 'yan matan ku kiyaye gurin neman maza. San kuɗin nan fa ba hauka ba ne fa, babu wanda baya cikin wannan halin. Wallahi tallahi rana ma ya manya zan tafi wurin aiki, amma ina haki ina fama. Kai, Allah ya rufa mana asiri. Wannan masifa da ta bullo mana kai a Najeriya, idan mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi an saki update ɗin baban wasu. Wallahi ban ji maka daɗi ba, kuma yaron abokina ne, tight friend ɗina.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.